Gaskiya matakin
Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sahihan labarai.
Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu yanzu muke samun labari akan mummunan hatsarin motar da shugaban ƙasar Najeriya kuma jagoran ƙungiyar ECOWAS Mr. Bola Ahmed Tinubu ya gamu da shi. Mr. Bola Ahmed Tinubu ya gamu da wannan mummunan hatsarin motar ne akan hanyarsa ta zuwa ƙasar Nijar daga Najeriya, inda jagoran ƙungiyar ECOWAS ɗin yanke shawarar zai je ya haɗu da shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin, wato Janar Abdulrahman Tiyani, domin su tattauna akan abubuwan da suke faruwa a batu na juyin mulkin da aka yi a jamhuriyar Nijar ɗin. Inda jagoran ƙungiyar ECOWAS Mr. Bola Ahmed Tinubu ya zayyana manema labarai a wata hira da aka yi da shi a jiya da misalin ƙarfe 3:30 na rana. An ji Mr. Bola Ahmed Tinubu yana cewa zan je ƙasar Nijar a gobe-gobe, inda kuma za mu tattauna da shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin, wanda idan bai yanke shawarar abin da zai faru ba, to fa za a gwabza yaƙi tsakanin Nijar da Najeriya. Inda jagoran ƙungiyar ECOWAS ɗin yake ƙara zayyana wa manema labarai wani al'amari da ya matuƙar tashin hankalin jama'a da dama. An ji Mr. Bola Ahmed Tinubu yana cewa da zarar ya je, in dai sulhu bai yi ba, to fa za a gwabza gagarumin yaƙi tsakanin Nijar da Najeriya. Inda yake cewa ya zama dole Tiyani ya mayarwa da Bazoum mulki nan da kwana 3, idan kuma bai haka ba, to fa wannan yaƙi ya zama dole. Sai dai kuma akan hanyar sa ne ta zuwa Nijar ɗin ya gamu da wannan mummunan hatsarin mota, wanda wannan labari ya yi matuƙar ɗaukar hankalin al'umma da dama. Inda a yanzu wasu shugabannin ƙasa daga nahiyar Afirka suka zo ƙasar Najeriya domin ganin sun duba Mr. Bola Ahmed Tinubu. Shugaban ƙasar Rusiya har ma da na Faransa, har ma da na Burkina Faso da na Mali, har ma da na Guniya, da duk dai sun zo ƙasar Najeriya domin ganin sun duba Mr. Bola Ahmed Tinubu. Inda a yanzu jagoran ƙungiyar ECOWAS ɗin yana nan a gadon asibitin Murtala, wanda za mu iya cewa a yanzu dai yana can rai a hannun Allah, sakamakon irin mummunan hatsarin motar da ya gamu da shi, wanda kuwa za mu iya cewa ya tsallake rijiya da baya. A kwanakin baya dai shi ma shugaban sojojin ƙasar Nijar, wato Janar Abdulrahman Tiyani, shi ma dai ya gamu da irin wannan mummunan hatsarin motar, wanda shi kuma ya hau mota ne zai je ƙasar Rusiya domin ganin ya tattauna da shugaban ƙasar Rusiya ɗin akan irin zazzafan farmakin da za su kai wa ƙungiyar ECOWAS. Shi ma dai akan hanyar tasa ne ya gamu da mummunan hatsarin mota, wanda kuma shi ma dai hadda Mr. Bola Ahmed Tinubu aka je aka duba lafiyarsa, wanda bayan shi ma ya watsake ne kuma sun tattauna, inda shugaban ƙasar Najeriya kuma jagoran ƙungiyar ECOWAS ɗin shi ma ya ce zai ziyarci Nijar domin ganin ya tattauna da Tiyani. Sai dai kuma kafin ya je Allah ya yi zai gamu da wannan mummunan hatsarin motar. Jama'a, me za ku iya cewa akan wannan mummunan hatsarin motar da Mr. Bola Ahmed Tinubu ya gamu da shi? Sai dai kuma wasu sahihan sojoji da Mr. Bola Ahmed Tinubu ya wallafa sun ziyarci airport domin ganin sun tare shugaban sojojin ƙasar Faransa har ma da shugaban ƙasar Faransa ɗin, wanda aka ce za su zo ne nan da misalin ƙarfe 10:30 na daren yau. Sojojin ƙasar Faransa da na sojojin ƙasar Burkina Faso sun haɗu guri guda, wanda kuma za su zo ƙasar Najeriya domin ganin sun duba Mr. Bola Ahmed Tinubu. Haka zalika jiragen yaƙin da aka turo da Janar Abdulrahman Tiyani sun yi matuƙar tsorata jama'a da dama, wanda ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ce ko da ba a gwabza wannan yaƙi ba, to fa ya kamata Janar Abdulrahman Tiyani ya saki hamɓararren shugaban ƙasar da yake kama, wato Muhammad Bazoum, wanda jama'a da dama dai kowa ya san har yanzu Muhammad Bazoum yana hannun shugaban sojojin ƙasar Nijar, wato Janar Tchiani. Amma jama'a, me za ku iya cewa akan wannan al'amari da yake ta faruwa a jamhuriyar Nijar ɗin? Sai dai kuma sojoji sun zo daga ƙasar Faransa, inda suka ce za su taimaka wa shugaban ƙasar Najeriya Mr. Bola Ahmed Tinubu domin ganin ya gwabza yaƙi da ƙungiyar ta sojojin ƙasar Nijar ɗin kuma ya kashe su, ko kuma ma na iya cewa su suke dai kawai su ga an kashe Janar Tchiani an mayar da Bazoum kan karagar shi ta mulki. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, ƙasar China ta shigo Nijar kuma ta kai musu wutar lantarki, inda a yanzu sojojin ƙasar China suka yi alkawarin taimakawa Tiyani duk ƙasar da ta ce za ta kawo farmaki zuwa Nijar ɗin. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, kun ji da inda rahotannin namu suka ara, kuma duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke ɗauke da shi.
Kar dai a manta a daure a yi mana alamar subscribe, sannan a yi mana alamar ƙararrawa. Muna godiya sosai da sosai.